Haɗa mu nan ga manya-manyan malamai daga ko'ina. Ina son yi magana guda akan dubin wata, domin shekaran jiya an sha mun text ranar Juma'a da muke shine 1 ga watan Jumadal Akhir, aka ce ai watan nan ya yi girma. Da ku ba san da ake dubin wata ba. Dole mu ku mallamai su Dr. Bashir da su Dr. Abubakar a ƙara ilmantar da al'umma yadda ake dubin wata. Kana ganin wata ya girma, a ce kuma 1 ga wata. Eh, 1 ga watan, domin lokacin da ke shirin ka duba ba gani ba, taɓa ya cika 30. Wansa yake bayan 30 ɗin sai ga ya yi kwana 2, ba kwana guda ba. To shi ne sarar cewa kwana na ake 1 ga wata, ran Juma'a ake 1 ga wata, yau 3 ga wata gare mu. Saudiya ba su dubin wata sai watan Ramadan da Shawwal da Zulhijja. Me yasa? Fara azumi, aji azumi, Arafat kawai suke do, amma duk sauran an riga an calculation lokacin kawai sai ka ji an ce gobe 1 ga wata. Mu kuma sai mun duba, in ba mu gani ba sai mu cika 30. Kuma wasu na cewa muna bin Saudiya, ba mu bin Saudiya. Da muna bin Saudiya da sai mu ce yau 4 ga wata, don suna su yau 4 ga wata. Saboda haka akwai hanyoyin da ake ɗauka, tunda suna ga mallamai kuma ga 'yan jaridu suna ɗauka. Duk dubin wata, kowane 27 ga wata sai mun aika sako cewa gobe jibi 29 ga wata a dubi wata, sannan a bada telefon namba da kowa. Sannan idan aka yi ran 29 ga wata da yamma ba a gani ba, za a yi kuma na a rubuce ba a gani kaza ba, a gani kaza ba, har da ƙasashen waje inda muke hulɗa da su, har Ingila. To idan aka haka nan, to babu wani lokaci ya ɗauka, sai mu ce to shikenan, wata ya cika, gobe 30 ga wata, jibi 1 ga wata. To yan ga wata a girma sai a ce ai sarki musulmi wannan watan bai abu kuma kai ina ruwanka? In an ce gobe 1 ga wata, sai ce gobe 1 ga wata. Ba ka da illa, ba ka da matsala. In matsala ce tana hannunmu mu shugabanni, kuma ba da mu tashi mu ɗauki wani mataki wanda musan cewa Allah zai tambaye mu. To mutane su gane wannan, Allah sauka abu ya ɗauki nauyi ya sami su shugabanni, ku kai ku bi. Saboda haka wannan watan da ake wata yau 3 ga wata, akwai daga akwai jihohi wajen 10, wajen jiha 20 da aka binciko babu wanda ya ga wata. 20 a rubuce aka aika mana rahoto. Saboda haka mun ce 1 ga wata, sai wuta shi ke 1 ga wata, amma sai a ta ƙorafe, wallahi wata ya 1 ga wata ya yi girma. To ya girma sai mi duka ku girma ai, amma an ce gobe 1 ga wata, shi ke na ku ce 1 ga wata. Na huɗu wannan domin nan da wata 2 za a fara cewa a dubi watan azumi. Ta ake samun rashin jituwa domin mutane ba su gane da muke yi. Yanzu haka na zo da report ɗin da aka aika man na National Musa da kwamiti na ƙasa baki ɗaya. Jihohin da sun ce ba su gani ba gashi a rubuce. Ƙasashen da aka ce ba su gani ba aka tuntuɓo su gashi a rubuce. Saboda kamar ba mu mu jira kuma sai wai kwana 3 sannan mu ce jibi 1 ga wata. Ku taimaka mana, yan ta duba ta ku je ku duba. Har Sokoto nan ba ga wata ba, har Sokoto an duba, yana cikin garuruwan da aka ce a duba ta ba gani ba. Na yi wannan jawabi ne domin kafin mu kai watan Sha'aban, inda a fara dubin watan azumi, watan Ramadan, mu san yadda ake dubin wata. Ku mallamai ku taimaka mana a ta faɗakarwa. In shugabanni sun ce rana kaza, sai ku ce to alhamdulillah mu yi, amma ba mu tashi da gangan mu tashi mu ce ga abu mun san ba haka nan bane. Ina ba ku tabbas wannan matsayar da muke ɗauka muna tuntuɓo kowa a duniya. Ina gaya muku akwai wasu mallamai limammai kai na masallatai da yawa a Ingila wanda muke hulɗa su, wanda sai mun faɗi cewa mun gwata sannan suke bin mu. Ba su sallah, ba su azumi sai sun ji cewa mi Najeriya sun ce muna hulɗa da su, don su ce da muke yin namu shine daidai. To ya ga kamata a wannan lokaci in ƙara ba wannan ɗan bayani, domin irin wannan taro ba kullum ake shi ba. Don mu taɓa ganin taron da aka yi ba aka fara shi ƙarfe 11 daidai ba sai irin wannan. Yanzu ƙarfe 1 da minti 15 lokaci ya kamata in yi jawabi da ƙarfe 1 ga ina yi. To wannan shine daidai, kuma shine wannan Abin addini sun ce mu yi, mu riƙa tsawa, mu yi abubuwan mu bisa tsari domin